Kuma mutum an tura shi ya je ya representing abin ga zone ɗin shi, sai ya je ya ringa zaman benci. Eto yawanci akwai masu irin yin haka gaskiya, saboda ba wani abu ke jin haka ba, wata sa'i hada old age. Ka gani, yawanci senators ɗinmu sai ka ga an zaɓi tsofaffi sun je can ba suna ta gyangyaɗi, wasu ma har a zauna can ba a gama ba su san abin da ake yi ba, suna ta gyangyaɗi. Wasu ma dai sai in ga kamar ba su ma san menene senator ɗin ba. Sai ka ga senator ya je har ya je ya gama tenure shi bai taɓa sponsoring bill ba da zai kawo canji ma Najeriya, bai taɓa yi ba. Kaga senator bai taɓa kawo wani problem na constituency ɗin shi ya kai an yi solving ba. So a lot of mutanen da ake zaɓe yawanci sai ka ga ko ba san abin da suke ba ne ba ko menene, ban sani ba. Saboda to ya za a yi mutum a zaɓe ka senator guda ka je kana warming bench kawai, baka je kai aikin da ka je yi ba? Ai kai conscience ɗinka ma ba zai ma baka kama zauna lafiya ba. Shi yasa muka ce a gwada mu mata a gani, a ba mata chance a gani idan ba a ga aiki ba. Kuma mu mata in muka shiga cikin system, to mazan da kansu za su yi competing, saboda ba za su so a ce ai mace ta zo ta fi namiji ba. So it's better a ba mu chance a gani. Ai in muka je ba magana warming bench, an bar gyangyaɗi a can ba, an bar shiririta, an bar zaman banza, za a ga aiki sosai. Saboda mu in muka je aiki za mu yi. In muka je duk matsalar da ke constituency ina sai na kaita, kuma in na dinga kaita na dinga nanata take na har sai an yi man solving ɗinta. So ka ga other senators suka ga ina haka, su ma dole su tashi tsaye, su ma su ce za su yi ƙoƙari, kada a ce ai wannan macen ta fi su yin ƙoƙari. So mu shi yasa muke so mu mata a ba mu chance a gani, a ga irin role ɗin da za mu iya playing. Shi yasa dama yawanci mazan ba su son mata su je, saboda sun san idan muka je asiri zai toni ne, za a gane ba su aiki, za a gane abin ga bench warmers ne. So mu ba mu cikin irin waɗannan, saboda mu we are full of energy. Idan ka gani ma za ka san cewa eh, I'm full of energy. Kawai jira nake in gani can ban nan, in ga na fara aiki, in ga na fara sponsoring bills, na fara kai cases na constituency ɗina. Shine kawai mission ɗina. Ni sunana Hajiya Aisha Isa Katsina, wadda aka fi sani da Gimbiya. Gaskiya abin da ya sa ko in ce ya jaza wannan fitowa ta wata takarar sanata ba wani abu ba ne ba illa misali halin da mata na jihar Katsina suka shiga, da mata da yara da matasa da 'yan mata da jama'a al'umma baki ɗaya. Saboda gaskiya yawanci ciwon 'ya mace sai 'ya mace ta san ciwon 'ya mace. Za ka ga duk wannan insecurity ɗin da wannan yunwa da wannan hali da aka shiga ciki, abin ya fi affecting mata. Za ka ga duk inda ka shiga cikin garin Katsina mata ne da ƙananan yara da matasa suna ta gararan ba cikin gari. Iyaye mata suna ta yawo da yara, suna neman masa abinci, suna neman wurin zama, suna neman abin da za su taimaki 'ya'yansu. Za ka ga matasa suna shaye-shaye, suna sace-sace, duk dai neman hanyar survival. Sannan za ka ga 'yan mata sun shiga harkar rayuwa mara kyau, wasu tallace-tallace, wasu karuwanci, wasu ma shaye-shaye. So da yanzu ma shaye-shaye, majority of mata, 'yan mata sun fi shaye-shaye. So ni waɗannan abubuwan da ya samu society ɗinmu gaskiya shine ya jaza ko in ce ya sa na yunƙuro na fito wannan takara domin in nemi maganin wannan lamari da aka shiga ciki, in kawo contribution ɗina akan yadda za a samu an magance wannan matsala da 'ya'yanmu da abin gamu da matasanmu suka shiga ciki. To wannan shine babban dalili na.
Dan ana interview normally, ba kawai yadda muke focusing camera ba, ba haka kawai za mu yi ta.
Sasanci ko in ce sulhu, ko yadda Bature yake cewa consensus. So a ko da yaushe shi sulhu abu ne wanda ake so ko ake misali ƙoƙarin a ga cewa an sasanta abu. Idan kama abu ya fito akwai haka yawa cikin abu, a sasanta shi, a tsaida shi ya zama ɗaya. To mu dai 'yan takara mu huɗu ne muka fito takarar Senate na nan Katsina Central, kuma a cikin huɗun nan ni kaɗai ce mace, sauran maza ne. So ni a ganina dukan mu 'yan jam'iyya ɗaya ne, kuma dukan mu we are family. Kaga kamar misali babban mu Baba Ɗanlawan, kaga shi a matsayin uba ne a wurina. Sannan kuma Sirajo Aminu Makera, ka gani a matsayin yayana ne, saboda tare suka taso da yayuna har suka kai wannan stage da suka kai tun suna yara.
Sannan kuma Ɗan Sadau, ka gani shi ban san shi ba, but amma yanzu da muka fara siyasa tare na san shi, na fahimce shi. So we are all one family. So in magana consensus tsakaninmu, ni na san ba za ta samu matsala ba, ba za a samu wani abu ba, illa iyaka mu haɗa kai ne a taro a zaɓi mutum ɗaya wanda idan ya ci duka sauran za a yi considering ɗinsu, wani zai samu wani abu, wani kuma zai zama an tafi tare da shi duka gabaki ɗaya. To ni a matsayina misali na mace kuma wadda ta fito takara, ba wai don na fito ba ne ba wai don ni don son kaina, no, na fito ne saboda kaga duka waɗannan leaders ɗin, ko in ce 'yan takarar nan, duka maza ne. Kaga an yi wannan primaries ɗin da za a yi, 'yan takara 54 ne, mu 54 ne. To a cikin 54 nan, 53 duka maza ne, ni kaɗai ce mace. Kuma 'yan takarkarin nan na senator, misali akwai Katsina Central, akwai Katsina North, akwai Katsina South, shine Daura zone, Funtuwa zone da Katsina Central, nan Katsina kenan. To a gani na, mata muna buƙatar mu ma mu samu representative wadda za ta yi representing ɗinmu. Ba wai na ce a ban mani ba ne ba ko wani abu, a'a, ni mace ce, ya kamata a ce at least kamar yadda dokar PDP ta ce a ba mata 35% ɗin nan, at least macen nan a banni in yi play role a gashin mu wace irin gudunmuwa za mu iya kawowa as mata. Sannan kuma waɗannan senators na Katsina guda uku ne, in aka ba mace guda ɗayan nan, at least za a ga wace irin gudunmuwa mu mata za mu iya kawowa, kuma mata za su zama sun san su ma cewa eh, an ba su damar su, an ba su wannan 35%, duk da ni ɗaya ce kaɗai out of 54, out of 54, kaga bai ma kai ina ji 5% ba, balantana an ce 35%. To kujerar nan aka yi sparing ɗinta for mace, at least mata za su ji daɗi cewa jam'iyyar PDP, jam'iyya mai adalci, ta ba mata chance su ma su taka rawar da suke so su taka, a ga irin gudunmuwar da mata za su iya kawowa a cikin jam'iyya, ko in ce a Katsina State gabaki ɗaya. Saboda matan nan ba wai mun ce ko ba a yi mana wani abu ne ba, ko kuma muna nuna rashin godiya, a'a, mata sun fi shiga matsala. Me ya ja matsalar nan? Saboda babu mata cikin harkan mulki. Mace sai ta shiga matsala ta rasa wanda za ta je ta yi facing. Sai ki je wurin shugaba, kina son ki je ki faɗi matsalarki, matar shi ta hana ki ki gan shi. Sai ki ga matar shi ta ma fara jin haushi, mata sun zo wurin mijinta, alhalin mazan nan mata su suka dangwala masu ƙuri'an nan suka ci. So a gani na, idan aka samu mace cikin tsarin mulki, mata duk problem ɗinsu da problems ɗin 'ya'yansu za su je su tunkari uwarsu mace su kai mata matsalar su, kuma za ta saurare su ba tare da wani yayi kishi ba ko wani rai ya ɓaci. So ni ba wai na ce irin ko mata kaɗai zan yi dealing da su ba, a'a, da mata da matasa da yara da manya da ƙanana da tsofaffi da dattijai, duk mutane na ne. Duk wanda ya zo zan taimake shi, duk wanda abu ya shafe shi na taimako za ni yi. But at least ya kamata jam'iyyar PDP, kamar yadda suka faɗi cewa za su ba mata 35%, to ya kamata a duba wannan magana. At least ni macen nan ɗaya da na fito, a goya man baya, a bani wannan chance in fito neman wannan kujera, a gani, a ga iyaka abin da za mu iya yi, a ga rawar da za mu iya takawa. Saboda ni na san idan har jam'iyyar PDP ta fiddo ni na fito takara, ba za mu samu problem ba wurin secondary election, saboda matan Katsina, ina ji 99% na matan Katsina they are supporting me, da mata na gida da yara na gida. Akwai mata da yawa da ba su da ma voters card, but saboda na fito takara sun ce za su yi voters card. Matan aure da ba su taɓa yin zaɓe ba sun ce za su yi voters card saboda su je su yi voting for ni mace da na fito, saboda a tarihi ba mace da ta taɓa fitowa takarar sanata. Kuma game da magana da ake wai tunanin idan mace, in PDP ta tsaye da mace ko wata jam'iyya ta tsaye da mace, za ta samu ƙalubalen malamai ko 'yan jam'iyyar adawa za su sa malamai su zo su dinga challenging ɗinta. I don't think this time around za a samu wannan problem ɗin, saboda su kansu malaman sun san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi ya ba mata chance sun yi play role ɗinsu. Mace ba ta yi shugabanci ba, but amma mata da yawa sun yi wakilci. Ya sa mata sun yi Jagoranci team ɗin first aid a lokacin yaƙin Uhudu, wanda su ne suke kula da marasa lafiya in sun ji ciwo. Ka san kowa da yadda yake tunani, ko kuma in ce kowa da yadda yake fahimtar abu. To me, idan har kamar sasanci bai ba, aka ce sai an je primaries, to is good, haka Allah misali ya kaddara. But amma ina kira ga shugabannin jam'iyya da cewa su adalci in har ta kai ga primaries, su adalci, su zaɓi wanda jama'a suka zaɓa, ba wanda choice ɗinsu yake so ba. Saboda a kullum shi su jama'a, choice ɗin da aka zaɓa shine choice ɗin da idan ma an fito secondary election za su zaɓa. Don jam'iyya idan ta zaɓi ɗan takararta ba ɗan takarar da mutane suka zaɓa ba, to ko an zo fagen daga wurin secondary election, to in ba ko mutane suka zaɓe shi ba, ko mutane ba za su zaɓe shi ba. Ya kamata su shugabannin jam'iyya su duba su gani. Kuma ma dai kafin ma a je primaries ɗin, ni to me a gani na, idan har aka ce consensus ɗin za a yi, is good. In kuma primaries ɗin ma aka ce za a yi, all the same. Kawai dai a duk ciki abin da za a yi, a yi adalci, a duba cancanta, a duba misali like wanda ya cancanta, wanda mutane suke so. Saboda mu dai akalla mun yi bakin ƙoƙarinmu, dukkan local governments ɗin nan mun je mun samu delegates, mun zanna da su, mun shiga lungu-lungu, wanda a tunanina ma 'yan takarar senators ɗin nan nawa guda uku ba wanda ya abin da na yi. Saboda ba inda ban shiga ba, lungu-lungu na zanna da mutanen nan, na gan su, amma su dukansu ba su yi ba. So to me, idan consensus ne is good. Idan ma primaries ɗin za a je, Allah ya ba mu sa'a. But the best thing shine a adalci, a duba cancanta, kada kawai daga sama interest ko kuma in ce wani abu ya ja a ce kawai ga wanda ake so ko wani abu. A duba wanda jama'a suke so. Idan wani ne suke so a bashi, in ni ce suke so a bani, shine magana. Saboda wanda jama'a suka zaɓa, that same mutum shine za a zaɓa idan an zo secondary election. Amma idan har jam'iyya ta zaɓi mutum ba shi ya cancanta ba, in an zo secondary election jama'a ba za su zaɓe shi ba, saboda sun san ba shi ne suke so ba. Kullum ita siyasa choice ɗin jama'a ne. Na gode ƙwarai.